TV.
Dodon
Walsa.
Fito ba? To, assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro, naku mai magana Di Malam Abasu tare da Dodon Olsa tare da
Ramadan Garba Ramadan, ministan tsaro, kaftin na jihar Kano kuma na masu yaƙin dambe a Najeriya, kaftin ko sun iya bare sun yadda.
Gaskiya ne. To kaftin, na ganka tare da bako, shi yasa na ce bari ba zan yi magana ba ma, ba zan ce komai ba, bari in tambaye ka, wannan baƙonka ne daga bawan Allah, daga ina?
Eh to, daga Azare nake, amma kuma ina cikin ƙauyen Zigau ne.
Ƙauyen Zigau.
Eh.
Na'am. To me ya kawo ka garin Kano?
Wato magana ta gaskiya, ban san kowa a garin nan ba kuma ba wanda ya san ni.
Na'am.
Kuma ina kallon wasansa ne a waya.
Na'am.
Gaskiya na ga abin ya burge ni sosai, domin ɗana ma da na haifa sunansa na saka masa.
Ɗanka da ka haifa sunansa?
Wallahi, ko yanzu ina da hoton yaron a wayata, zan iya nuna wa mutane.
Na'am, na gane.
Na yo tattaki kawai na zo na gan shi mu gaisa kawai na ji daɗi, saboda a garinmu wani lokacin ma da Ramadan ake kira na, tsokana ta ake in na isa na je gurinsa mana.
Har ana ce maka idan ka isa ka zo wajen Ramadan gaba ɗaya da kanka.
Wallahi da gaske.
Gaskiya ne.
Wallahi da gaske. Ce to shikenan, Allah da ni kuma zan nuna muku ɗan halak ne. Ai duk abin da kake so ni a gani na baya maka wahala.
Gaskiya ne.
Ni ne yau na tako da ƙafata na zo, kuma gani kuma Allah ya taimake ni na same shi, kuma yadda ake faɗa a kansa kuma ni gaskiya ban ga hakan ba, domin ya riƙe ni da mutunci hannu bibbiyu, kuma ya karrama ni, ya so mun fuska yadda ya kamata. Gaskiya sai dai na yi godiya akan wannan sana'a da yake. Ubangiji Allah dafa mar, Allah ƙara ba shi goyon baya da kuma mabiya baya.
Gaskiya ne. To wane irin daman wani abu mutane suke faɗa a kansa, suke cewa akwai wani abu da yake da shi ko wani hali?
Eh to, wasu sai kai sun ce kar ma ka je, idan ka je kawai a waya ne zaka ga yana fara'a da mutane, amma idan ka je a zahiri ba zai nuna maka ya waye ka da sauransu ba.
Na'am.
Ni kuma yanzu gashi gaskiya da yanzu sai na ga abun ma ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Domin abin da ya mun idan na ce zan faɗa mutane ma za su yi mamaki fa sosai fa. Kuma wallahi ɗana Ramadan na samar da gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ina son su.
Masha Allah. To malam uban faɗa, ko kuma in ce Alhaji Ramadan ko Malam Ramadan ko ya hujja, duk dai abin da nake Okay, duk wancan gyare su kenan.
Angon Ummul Khairi zaka ce.
Angon Ummul Khairi. Masha Allah. Angon Ummul Khairi, ka ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa. Me ma sunanka?
Kabiru Kyaba Zugau.
Kabiru Kiya Kyaba Zigau.
Kyaba. Eh. Haka.
Masha Allah. To ka ji abin da Malam Kabiru Kyaba Bazigau ya ce, tun daga takakaye, tun daga garin
Garin Zigau.
Garin Zigau ya zo inda kake, kuma saboda shi ba ɗan nan ba ne kai?
Wallahi ban taɓa naɗa igiya a hannuna ba ma tun da nake.
To dan ba ka zo yi?
A'a, kawai na zo gurin sa ne wallahi.
To Malam Ramadan ko kuma angon Ummul Khairi, me zaka faɗa ma wannan bawan Allah?
To ina yi wa Allah subhanahu wataala godiya, ba abin da zan ce dan ƙara gode Ubangiji da Allah ya mun ɗaukaka ta mutane maza da mata, yara da manya.
Na'am.
To ina yi wa Allah subhanahu wataala godiya, kuma shi ma wannan bawan Allah da ya takakkiya tun daga ƙauyen su.
Na'am.
Ba abin da zan ce mai sai dai mai fatan alkhairi da kyakkyawan nasara.
Na'am.
Ina mai fatan alkhairi da kyakkyawan zato, yanda ya zo ya gani lafiya, Allah Ubangiji ya mai da gidansa lafiya, Allah ya kare shi.
Na'am.
Kuma na ji daɗi sosai, na ji daɗi matuƙa, haka ake so. Kuma ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode Ubangiji. Dan ka ga ba yin kanmu ba ne ba, yin Allah ne.
Gaskiya ne.
To Allah mun gode ma Allah, Ubangiji ya ƙara buɗi.
Gaskiya ne.
Allah ya kai shi gida lafiya.
Amin.
Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri.
Amin.
Muna godiya sosai.
To masoya, kun ji yanda wannan bawan Allah ya yi tafiyayya, duk da dai ba wannan ne karo na farko ake yi a kan Ramadan ba, duk da kuna ganin kaman wasu suna faɗin cewa Ramadan yanzu bai cika yin dambe sosai ba, duk da hannunsa ya gyaru ba, amma kun ga yanda masoyinsa ya taso ya taho domin ƙauna da wasu abubuwa yanda kawai yanzu me 'yan kallo, menene za ku iya faɗa akan wannan yaro Alhaji Kabiru?
Kabiru Kyaba ba.
Kabiru Kyaba ya zo, menene za ku iya cewa akan wannan bawan Allah da ya zo saboda Ramadan? Idan dai har kuna jin daɗin wannan abu da mutane da wannan bawan Allah ya yi, sai ku masa fatan alkhairi, shi ma Ramadan ɗin ku masa fatan alkhairi. Gani ga ku Di Malam Abbas TV, Dodon Olsa. To yanzu yaushe za ka koma, ko za ka yi kwana da yawa ne a nan?
A'a, ni insha Allahu ma gobe da safe zan koma gida. Ai abin da ya kawo ni na riga na aiwatar ai.
Kai buƙatar ka ta biya.
Kuma yanzu ina so, na san akwai abokaina da za su ga wani abun ba.
Na'am.
Iya wannan ganin nasa da ne fa, kar ku manta, wallahi ko hannu in taɓa mutum da shi sai ya ji a jikin, saboda haka ku kiyaye ɗan Barau.
Na gode. Kaji me zaka ce akan wannan abu, wannan shari da ka yi ne? Ko dai ka shafa mai wani abu ne da ya zo?
A to kai da ka san doka ai dole ne sai an shafa mai, ai duk wanda ya zo ban faɗa ba tafiya haka nan ba.
Okay. Dole wannan ka ce dai haɗuwanku da uban faɗa ne har an shafa maka hannu.
Eh mana, ai abin da baki kawai yake abu in dai an lamunce ma shi kenan.
Dole wannan kai, dole wannan gaskiya ne.
Allah wallahi.
To masu kallon mu.
Ina muku fatan alkhairi da ni da uban faɗa da Kabiru Kyaba, insha Allah muna tare da ku. To Ramadan Garba Ramadan kenan. Wato an ce saboda lokacinsa ya wuce, yanzu za a gani ko zai samu kuɗi ko ba zai samu kuɗi ba. To bara mu gani yan kallo dai, ga ni nan ga mu ga ku, ni Malam Abbas Dodon Alsa ke tare da ku. Gashi nan dai.
Aka ce kai ɗin nan Labaran ɗan Gwamba. Wani bayar mai unguwa su biya da wuri ba gangan mace. Yau ba ka jira.
Wato ga karen gida ga kura ba an yi zuru-zuru. Ramadan da Wurkilili yaya. Kai kai, wuce lalla. Wato ga Labaran ɗan Gwamba nan yana waƙar Ramadan Garba Ramadan. Shi nan ba ya fito. Sorry, sorry, yana.
Hakorin Musa. A rai Shehu ya kawo 5,000 ya ce a baka, amma tun da roƙo ne ni da dai hanya na nan da Allah suna sha shi ɗauki 1,000. Alƙur'an kana so ka ɗauka ko ba ka so ka bari.
Maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne, ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti.
Wannan maganin olsa ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ga garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Yawwa.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗin ka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha.
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka